سبيلا. Yau alamomi sun yawa.
Yaushe za mu je mu yi bacci da haushin kamar karanta wani ayoyi? To ku saurara. Ku saurara. Na ce idan ana debate, ana yi ne academically. Ya ake yi?
Academic.
Ana yin sa ne academically. Ba attacking ɗin abokin muhawara ake ba. Ba sharri ake kulla masa ba. Fitowa za ka ke magana da ilimi yadda muke magana da ilimi, abin da ake yi kenan. Ba attacking ɗin abokin tattaunawa ake yi ba. In mutum ya saba da kai, ba attacking ɗinsa ake yi ba. A issue da ake tattaunawa shi za ka yi attacking. Attack the ball, not the player. To na ji Peter Obi ya kai ziyara gidan Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Malam Yusuf ya sa mai babban riga. Da wannan ne ya zama mahaukaci, da wannan ne ya zama jahili, da wannan ne ya zama ɗan tawaye. Saboda Peter Obi shi ya kashe Sardauna. Tsakaninku da Allah, shi ya kashe Sardauna?
Ah.
A saurara. Da Allah bari tambaye ku. Sanda aka kashe Sardauna, Peter Obi ya balaga? Kai ma san ya ce. Okay. Na yadda Inyamurai suka kashe Sardauna. Idan Inyamurai a zamanin Sardauna an samu wasu a cikinsu sun kashe Sardauna, Inyamuran da suke raye a lokacin ma dukkan su ne ya kamata a zarga? Ko waɗanda suka yi kisan? Waɗanda suka yi kisan. Wataƙila mu ce da waɗanda suka goyi bayan kisan da aka yi, ko da ba su aka suka yi ba. Su ba za mu ce sun zama masu laifi. Duk da ba za mu ce su suka yi kisan ba, waɗanda suka yi kisan daban. Amma ba za ka iya cewa duk Inyamurin da yake raye a lokacin da shi aka kashe Sardauna ba. Ba na yanzu ba, na lokacin. Wanda aka yi kisan. Da na barin tambaye ku. Wa ya kashe Hamza?
Washi.
Washi ko? Annabi ya tuhumi 'yan ƙabilar Wahashi da kashe Hamza. Da Hamza da Sardauna, wa ya fi daraja wajen Allah? Allah ka ƙara wa Sardauna albarka, amma ya kai Hamza?
Na.
Ya kai Hamza. Allah ka lulluɓe Sardauna da rahama. Ya kai Hamza? Bai kai Hamza ba. Sardauna kakanka Ɗan Fodiyo. Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Ya kai Hamza? Babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kai shi ba. Abdullahi Gwandu ya kai Hamza?
La.
Bai kai shi ba. Shehu Muhammadu Bello, duk Allah ka lulluɓe su da rahama. Sun kai Hamza? Kai duka hada su gaba ɗaya wuri ɗaya, da Sardaunan da Shehu Ɗan Fodiyo da Shehu Abdullahi da Shehu Muhammadu Bello, Allah ka lulluɓe su da rahama gaba ɗaya. Dukkan su in ka tara su sun kai Hamza shi kadai? Ka hada hadda mai alfarma sarki musulmi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Alhaji Sa'adu Abubakar, duka ƙara hadda shi. Shi ma jikan su ne. Don an hada sun kai Hamza?
A'a.
A hada da Nana Asma'u.
Ba su kai ba.
Duka sun kai Hamza?
La.
A hada da ni. Duka an hada mun kai Hamza?
A'a.
A hado hadda tsoho. Duk an hada mu mun kai Hamza? A hada hadda uwata. Mun kai Hamza? A hada hadda uwar tsoho. Mun kai Hamza? A hada hadda ubana. Duk Allah ka gafarta musu. Duka mun kai Hamza? A hada hadda uban tsoho. Duka mun kai Hamza? Duka mun kai Hamza ba.
Ko mun kai? Duk Allah ka musu albarka ga gafarta da tsoho duka, Allah ka gafarta mana. Amma duk in ka tattaro mu gaba ɗaya da iyayenmu, mun kai Hamza? Amma Wahashi ya kashe Hamza. Annabi ya tuhumi 'yan kabilar Wahashi?
A'a.
Wata su masarin Wahashi? Hindu bintu Utuba. Annabi ya tuhumi 'yan kabilar ta?
A'a.
Wuka ta sa ta fasa cikin Hamza, ta ciro hantarsa, ta tattauna, ta fursa. Annabi ya tuhumi 'yan kabilar ta? Ya ce a je a samu 'yan wata da danginta a kashe? Waye mijinta a lokacin? Abu Sufyan. Annabi ya tuhume shi? Ya ce a je a kashe shi da haɗin kansa a kashe Hamza? To ya za ka tuhumi wani a yau da laifin da wasu Inyamurai suka aikata wajen shekara 40 da suka wuce? Wajen shekara 65. Don Allah, ya za ka tuhumi wani yanzu da abin da waɗancan suka aikata? Tsakaninku da Allah.
55.
Idan ba ƙwaya a cikin harkar da, tsakaninku da Allah na tambaye ku. Idan ba ƙwaya, za ka tuhumi abin da wancan ya aikata da abin da waɗannan suka aikata? Da wani dalili? Da Allah, Fir'auna daga wata ƙasa yake? Ƙasar Masar. Yanzu ta'addancin da Fir'auna ya yi da yanka jarirai, sai mu ce mutanen Masar da suke raye yanzu, mu tsitsine musu albarka, mu ce su da su aka Isra'ila.
'Yan ƙabilar su ne.
Wace irin ƙwaƙwalwa ce wannan? Da wani irin ilimi ake wannan hukunci? Da Allah, ba wannan ba, bari tambaye ku. Shi Sardaunan da kake kishi, muna magana ne academically.
Yawa.
Mu muna magana ne me? Muna magana ne mu academically. Ba wani za mu kulla wa sharri ba. Shi Sardaunan da kake magana a kansa, shi Sardaunan Da aka kashe.
da aka kashe.
Wanda ita ce aƙidarsa, ita ce aƙidarsa, gaba da waɗanda ba musulmi ba, da ƙulla musu sharri. Aƙidar Sardauna ce. Me ya ba Sardauna nasara a jagorancin da ya yi wa Arewa? Babban abin da ya ba shi nasara, farko ya haɗa kan Arewa. Ya sa sai da ya gamsar da duk ɗan Arewa, da musulmi da kafiri, cewa shi shugaba ne adali. Da musulmi da kafiri babu wanda bai ga adalcin Sardauna ba. Wanda ya sa suka yi da wa? Suka yi da Sardauna. Ya ce to ku zo mu kwaci kanmu. A majalisarsa da waɗanda ya jawo ya aiki da su aka samu nasara, musulmai ne zalla ko akwai wanda ba musulmai ba ciki?
Ko wanda ba musulmai ba.
Go back to history. Musulmai ne zalla? Babu. Sai da ya jawo Sunday Oyimeyi, Oyeni, Oyeyi, Oyeyi, Sunday Oyeyi. Sunan ma sai an biya ma kamar sau bakwai kafin ka. Saboda kawai ka gane ba sunan musulmi ba. Awomi. Awoni. Ko a aulo ne ma dai. Bari tambaye ku. Bari tambaye ku. Musulmi ne?
A.
Ba musulmi ba ne. Amma gogaggen ɗan boko ne, gogagge ne a siyasa, yana da input da zai bayar. Yana da me? Yana da input da zai bayar. Bayan wannan ya zo jihar Filato, ya jawo Michael Audu, Michael Buba, Michael Audu Buba. Daga wata jiha? Daga jihar Filato. Musulmi ne ko kafiri ne? Kirista ne. Amma gogaggen ɗan siyasa, gogaggen administrator. Akwai gudunmuwar da zai bayar a aiki. Minista ne, zai ba da gudunmuwa. Ya jawo shi ko bai jawo shi ba? Ya jawo shi. Ya zo jihar Adamawa, ya jawo Edward. Daga ina? Daga jihar Adamawa. Ya zo jihar Taraba, ya jawo wa Johnny Tanko Yusuf. Musulmi ne ko Kirista? Daga ina? Daga jihar Taraba. Ya wuce jihar Kogi. Nan ma sake kinkimo Mr. Achimugu. Mr. Achimugu. Daga wata jiha?
Daga jihar Kogi. Wayannan su ne manyan Kiristoci da Sardauna ya jawo a cabinet ɗinsa, ya haɗa kai da su, aka yi aikin da aka yi, aka samu nasarar da aka samu. Wannan ɗabi'a ta ita ce ɗabi'a Sardauna.
Na.
Sardauna da kake kishi kana cewa an kashe shi. Da Sardauna zai daso yanzu ya kalle kai ga halayen ka, wataƙila bakin ciki ya kashe shi. Ba Sardauna kake wakilta ba. Ba abin da Sardauna ya ba kenan. Sardauna ya tashi tun daga Sokoto, ya shiga mota, ya tafi har jihar Benue. Ka kalli nisan da ke tsakanin Sokoto da Benue. Kun san me ya kai shi? Wani ɗalibi Kirista ya zama best a WAEC da aka rubuta, shi ne ya taso domin ya je ya taya yaron murna. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota. Onanika, wanda har shugaban kan yayi. Shi ya zama best a WAEC a wannan shekara. Ya tashi tun daga Sokoto ya shiga mota, ya tafi har can domin ya taya shi murna. Sannan ke yanzu ka zo ka ce wai Sardauna kake wakilta. Har kana magana wai kana jin haushi an kai Sardauna. Ba zan taɓa haɗa kai da waɗanda suka kai da kai kama da Sardauna. An yi hira da wani Kirista daga ƙasar Mangu, na karanta. Ya ce da Sardauna ya zo gidansu, su biyar ne 'ya'yan babansu a gidan. Guda huɗu musulmi ne, ya ce shi kaɗai ne Kirista. Shi kaɗai ne me? Kirista. Uban ya ce wa Sardauna, ga 'ya'ya nan guda biyar, ka ɗauki ɗaya. Sardauna ce a yi musu jarabawa, wanda ya ci shi zai ɗauka. Aka yi jarabawa, Kiristan ya ci, Sardauna ya ɗauko shi. Shi da aka ɗauko shi yake ba da labari. Ya ce saboda haka mutuwar Sardauna ya yi baƙin ciki kamar ubansa da ya haife shi da ya mutu. Saboda adalci da ya gani. Su biyar shi kaɗai ne Kirista, su huɗu musulmi. Da ya shi ya ƙi ansa tambaya ya ci jarabawa, Sardauna ya ce adalci, a ɗauko shi. Gidan sun ga adalci musulunci ko ba ga adalci musulunci ba? Wannan shi ne abin da Sardauna ya yi. Wannan da ya ba shi dama ya delivery da nasarorin da aka samu. Wannan ne ya ba shi dama ba mu samu ɗan adam ƙwara ɗaya da ya musuluntar da waɗanda ba musulmai ba kamar shi. Saboda me? Saboda kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa, yadda musulmai da wanda ba musulmai ba duka suka amince da cewa ba zai cuce su ba. Jagora ne na ƙwarai, he is a leader. Wai ka zo kai ta tangaɗi kana surutu ba dalili ba hujja. In wani ya magana kuma a ce ai an yi wa dattijo rashin kunya. Ba zai taɓa gamawa lafiya ba.
Ai kai sa gama lafiya.
Ya ku Ahlus sunna,
Ai ka kunna.
ku ci gaba da da'awa, ku ci gaba da karantarwa. Ɗalibai, ku ci gaba da neman ilimi. Idan ba ku yi karatu ba a lokacin da za a kibe ku, idan kuka yi karatu kuka tsaya da ƙafafunku, ba mai iya batar da ku, ba mai iya halakar da ku. Wannan duniyar duniya ce ta ilimi, ba duniya ce ta jahilci ba. Yara da muke buƙata, matasa musulmai, muna buƙatar yara da irin matasan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rena. Muna son irin su Zaid, irin su Zaid, manyan mahadatan Qur'ani kuma gogaggun ƴan bokon zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi gane wannan? Hadisi ne ingantacce. Allama Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a silsilatul ahadith sahiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wasiƙa daga wajen Yahudawa. Annabi bai iya Yahudanci ba, sahabbai ba su iya ba. Kenan sai an nemo ba Yahude yayi ne ya karanta ya fassara. Idan annabi zai rubuta musu reply, sai an nemo ba Yahude Ya rubuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata mu danka sirrin mu a hannun Yahudawa ba, dole mu samu wani a cikin mu ya iya. Sai kira Zai, ya ce ya Zai, a ta'rifu lugatal yahud? Ka iya yaren Yahudanci? Zaidu ya ce ban iya ba. A wata ruwaya, a ta'rifu lugatar Siryaniya? Ka iya yaren Yahudanci? Duk ma'anar ɗaya ne. Ya ce ban iya ba. Manzo Allah ya ce je ka koyo a madadin. Yanzu Zaid ya haɗa kayansa zai tafi makaranta ya koyo mai Ƙur'ani, hadisi, me zai koyo? Boko zai je koyo, yaren Yahudanci. Saboda kwakwalwar Zaid.